Talaka na Tinubu zai zaɓi Tinubu da Kashin Shatima, talaka na Tinubu, talaka na Abba, talaka na Tinubu, haka ake cewa.
Talakan ina?
Duk na Najeriya.
Suna tare da Tinubu?
Ina tabbatar maka duk inda Tambaya fa yi min, yace kuna shiga talaka, na ce wallahi duk inda na shiga zan ce Tinubu.
A yanzu haka?
Honorable Musa ya sun wasu akwai.
Waye su ma wala wasu ma har Yarabanci suke cewa Tinubu dada, Kashin dada, Abba dada, mai kyau.
Dada shine kyau?
Shine kyau. Ka san Kwarai ko ka san kyan aiki.
Kyan fuska ko kuma kyan aiki ko kyan
Ka san ni ma emi Yorubawa uwa diye diye. Ni ban cika maganar Kwankwaso ba, saboda kamar ina na faɗa, ni na sha faɗa ko a baya mun ce Tinubu yake wa aiki, kuma ta tabbata. A yanzu ma har yanzu Tinubu yake wa aiki. In ka duba yadda Kwankwaso ya taho da harkar, ai ba a zafafawa. Ko jiya ya yi hira a Channel Television, amma me ya ce fa? Ai bai taɓa zuwa ya soki Tinubu ya ce akwai wata matsala ba ko ga
Kamar ya ba a zafa.
Ai bai taɓa yi ba ya soki.
Kowa da salarsa na yaƙin yi wada.
Ai kowa ya san Kwankwaso.
Amma ana ganin sai na rubuce-rubuce a shafukan sada zumunta da
To wannan ba ku ke yi ba, ni ma ya nemi a rubuta ba da ra'ayin kawai a rasunansa ake a rubuta ma ya ce na ce kaza. Amma idan Kwankwaso da gaske yake takarar shugaban kasa yake, ba dan Tinubu yake wa aiki ba, ai zai fito ka ji yayi ci gaba da kamfen kamar da gaske. Kuma in ka duba duk wayanda suka yi maganganu irin su Modu Sheriff da sauransu, ai kaga sun faɗa sun ce ba mai zaɓar Peter Obi da Kwankwaso. Shi ma da gangan yake.
Saboda me?
A to ai zai zaɓi Peter Obi, shi ma da gangan yake.
Kalli ƙuri'un da ya samu fa zaɓen da ya wuce.
To wannan kaga ai abu ne daban. Idan aka ce da kai wani abu ya taso an ɓata wa mutane a takara na firamare election na ciki, a dole a koma gurin Kwankwaso. Ai ita ta kwari su Kawu Sumaila suka koma. Ai na yi wannan firar da ku a baya. Da ita ya haɗa ya samu ƙarin kuri'a. To amma ni kaga har yanzu ma zanzarewa ake. Shi yasa ba na son magana Kwankwaso, tunda na san namu ne mu yake wa aiki kuma da gangan suke. Kuma yan takarkarin da aka tsayar ma in ka dube su ka kalla, ni ana wa nazarin har yanzu ina ganin kamar da gangan ake kurin. Ni na ba.
Amma ya da kisa kan dawo da Kashin Shatima, Muslim Muslim ticket ɗin da ko sake yanzu ta APC.
Na.
Ya yi batun cewar ya kamata kowane ɓangare a wasu dama.
Abin da yasa Kashin Shatima abokin rigimar sa ne. Ai abin da ya so ya zama dawowar ma da bai shigo ba, ya ce shi bari ya tsaya a baya. Ai yana yi ne saboda yana son a bashi mataimakin shugaban ƙasa na Bola Ahmed Tinubu. Shi kuma mai girma shugaban ƙasa ya jajircewa ta Kashin Shatima da gogewa ba za ka taɓa haɗa ta da tasa ba. Ya ce zai tafi da shi. Kuma ba irin abin da ba faɗa ba a baya cewa ai ba za a ci ba. An yi Muslim Muslim ticket, ba abin da ba yi ba kuma aka ci. Kaga maganan ma wai cewa ka canza wannan ai bai taso ba. Da gangan yake bakinsa da yana ma gama program ne ya buga waya ya ce ai sanan sai ne ma mun an ɗauke kamar.
Wancan farfaganda ba, Honorable Musa Ilyasu, tunda wasu suna zargin cewar kawai ƙoƙarin shafa mai kashin kaji kuke.
Ni nake gaya maka namu ne.
Amma Honorable Musa Ilyasu, ka yi batun cewar kai da kai tallan Goodluck Jonathan.
Na.
Wannan ba zai maka wahala ba.
Wani ba.
A wancan lokacin kuna da abin da kuke nuna wa mutane ku ce an musu. Yanzu wannan me kuka tanadin nuna wa al'ummar jihar Kano da arewacin na cewar ga abin da Tinubu
Ai ko zuwan da Abdulaziz Abdulaziz ya yi, da abin da Kawu Sumaila ya fito ya faɗa, da abin da Abba Kabir Bichi ya kawo, da abin da Sanata Barau ya kawo, da abin da Sanata Kawu ya kawo, da 'yan rep rep da suka kawo, ayyuka da aka kawo daga ruwa, titi, wuta, ai na trillion ne a jihar Kano. Me kake so a kawo sama da wannan? Da empowerment wanda aka ɗauka aka ba aiki, da waɗanda suka zo suka samu dama aka ɗauki 'yan makaranta aka kai su ƙasar waje. Duk waɗannan abubuwan Abba Bichi aji, Barau ya yi, Kawu ya yi, duk waɗannan muhimman abubuwan me ba gani ba? Sai dai makafi ne ba za su gane ba, don gwamnatin tarayya.
Constituency project ne wannan.
Shi da ai to ai constituency tare yake da shugaban ƙasa.
Mai alaƙa da shugaban ƙasa.
Alaƙarsa da shugaban ƙasa tare suke ma aiki. Ai duk abin da zaka zama ai tare kake da shugaban ƙasar ka. Ko dan majalisar tarayya zai ce a'a dan na zama dan takara ta ni kadai, zai ce ba ruwansa da shugaban ƙasa? Kuma dan jam'iyyarsa, kuma shugaban kwamiti na ƙasa, kuma wannan deputy speaker. Ina kawo maka misali ne kawai. Ai abubuwan da aka yi kuma in ka ɗauko na Tinubu kawai, tun daga kan hanyar Kano Kaduna Maradi wadda aka ɗauko ba a iya ida ba, iba da umarni a gama. Ayyukan kwana za mu yi muna faɗan abubuwan da za a yi. Ai an riga an gama.
A jihar Kano kuma?
A Najeriya baki ɗaya, arewa.
Tsohon aiki ne na tsohuwar gwamnatin bara.
A to ai da tsohon aikin ake so. Ka taɓa ganin wanda ya gama gwamnati? Shi yanzu da ya zama shugaban ƙasa, abin nan ya yake da suna Tinubu, shi kadai ne fara shugaban ƙasa? Ba gado yi ba?
To amma ka gamsu cewar gwamnatin PDP wancan lokacin ku sha'anin tsaro ne kawai da ku?
A'a, ai ka san bana magana akan tsaro.
To ai yanzu shi ransa ake jifan ku da shi cewa
Ai duk wanda kaga yayi wannan da gangan yake yi, kawai yana yi ne don ya samu biyan buƙata, talaka ya fara ganewa.
Amma ba gazawa ba ce ba gwamnati da aka ce shi ƙashin bayan da doka ta
Na ce da kai Na ce da kai a baya ko a yanzu wannan shugaban kasa ne yake ɗaukan bindiga ya tafi yaki.
Ya, amma yana da hanyoyin da zai taimaka wajen kawo ƙarshe.
To me zai ce? Ai abin da zai ce ya kira jami'an tsaro. Ya ce ga kuɗi ga kayan aiki, kuma Tinubu ya yi.
Shikenan, ba sa ido ba bibiya.
To ai zai zo ya tafi, ya zo ya ce da kai je kaza. Kuma Tinubu da baya bibiya, mutum nawa da aka kawo ƙorafi ya sauke.
Idan sai kana sauke su man.
Ya saukewar ce kurin ba hukunci ga wanda ya gaza wajen sauke nauyin da aka ɗora.
To Idan mutum ya gaza sai ka sauke ka kawo wanda zai ɗora.
Ba hukunci.
Lokacin Janar Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa. Wani irin kukan ne bai ya canza?
Amma kuna shiga cikin talaka, kuna jin yanayin yadda ake maganganu akan gwamnatin
Talaka, talaka na Tinubu zai zaɓi Tinubu da Kashin Shatima, talaka na Tinubu, talaka na Abba, talaka na Tinubu, haka ake cewa.
Wannan yanayin da ake
Talakan ina?
Musa Ilyasu.
Duk na Najeriya.
Suna tare da Tinubu kake A yanzu haka?
Ina tabbatar maka duk inda Tambaya fa yi min ya ce kuna shiga talaka, na ce wallahi duk inda na shiga zan ce Tinubu.
Wannan Musa ya sun wasu akwai
Wai su ma wallahi wasu ma har Yarabanci suke cewa Tinubu dada, Kashin dada, Abba dada, mai kyau.
Dada shine kyau.
Shine kyau. Ka san ƙwarai ko ka san kyan aiki.
Kyan fuska ko kuma kyan aiki ko kyan
Ka san ni ma emi Yorubawa uwa diye diye.
To.
Eh, ni ma na gani ni ma na zauna Oyo.
Wannan
Ina jin Yarabanci.
Wasu suna ganin cewa demokuraɗiyya ma ƙoƙarin daƙile ta kuke.
Ba a baka bane.
Jam'iyyun hamayya kun hana su motsi, duk da suka taho ana kallon ana amfani da kotuna misali.
Har yanzu in ka ga an samu matsala a jam'iyya, sai irin ta su Kwankwaso da suka shiga, wanda dama tare muke da su ta ƙarƙashin ƙasa. Kaga yana zafafawa.
Jam'iyyar ADC ba.
Ita ce ai, kaga ai ta har yanzu.
Ita NDC ce ta
Har yanzu ni ban jin kai kaga wanda ya ɗaga ma fom ɗinsa na INEC ne a yan takara.
Wanne? Yan shugaban kasa?
Kai takara ta san
Amma sun karɓi sunan Obi da Kwankwaso.
To ai suna ka karɓa, mu ko ai mun ɗago fom ɗinmu na INEC. Duk yan takarkarin mu. Ni kuma har yanzu ban ga wannan NDC da ya ɗaga ya saka a wannan yanar gizo ya ce ga ya cike fom.
A ai wani haƙƙin INEC ne ta fita da wannan sunayen 15 ga watan Agusta ma za ta fita, sai a jira.
To za mu jira mu gani. Amma dai akwai aya tambaya. In ta fito, ta fita ɗin an samu wata matsala a gane labari.
Kana so ka ce ba ku da hannu a daƙile motsin da jam'iyyar
Babu. Yanzu duk abin da ake kagan hada a ciku.
Kuna hana su mana.
A ba.
Shi ma ta nesa tana bota ne.
A kotu wannan daban, amma har yanzu ta fito INEC ta ce shine ɗan takara. Duk wanda suka tsaya suna ciki.
To su tikitin Obi da Kwankwaso ne ke tsorata ku?
A'a, wannan ai aiki ake namu ne ai su. Kwankwaso ne yake aiki dan ya karya ko.
Kafa su ce wannan Musa Ilyasu Kwankwaso ya lashe a masa ya musu yardan siyasa.
Shiwa?
Tsohon gwamnan jihar Kano Rabiu Kwankwaso.
Cewan me?
Ka masa yadda ka ce na yau Tinubu aiki.
A wallahi Tinubu ke aiki.
Bayan mataimakin shugaban kasa ne da takara.
Wallahi Kwankwaso Tinubu ke aiki. Ni ina gaya maka za kuwa gani.
Wannan rantsuwa fa kake kuma.
Za ka gani. Wallahi ba takara To za ka zo
Wannan maganar tana da nauyi. Ka ji ta daga bakinka ka ce wai wai yana wata jam'iyya yana hukuma.
Ka ɗauka. Yanzu ba duniya nake faɗa ba, a baya ai na faɗa ta tabbata. Ai yanzu shi ba shi da wata matsala. Shi ne mataimakin Peter Obi, zai shiga gidan rediyo ya bayanansa, ya ce kaza, ya ce kaza, amma ya san Obi dama shi kun ka ba Kwankwaso kace dangwala, Obi ba zai dangwala ba.
Amma
Kuma za mu bi kuri'arsa. Za mu bi kuri'arsa idan ya zo zaɓe, tunda akwatinmu ne a tandu yake. Za mu gani shi kansa ba zai zaɓi Obi ba.
Shi wa?
Tinubu zai zaɓi Kwankwaso.
To kana nufin
Ba gani a nan jihar Kano yadda ake ta ganin jam'iyyar tana samun magoya baya suna tsorata.
A ina?
Jam'iyyar NDC din.
A Kano.
A ina kuma?
Nan jihar Kano.
A'a, wannan tsokana kake kana cewa Rufai Sani Hanga ya fita, Kabiru Gaya ya fita. Akwai wayansu ma za su sake fita.
Kuna dai ta zawarcin su dai, ba wai sun
Kuna zawarcin su dai.
A'a, to ai dama ka san coge irin namu. Idan an gama komai zaka dawo sai ka ce to zo guri na dan haska a talabijin. Tunda kowa dan jarida ne.
Kana nufin wai hada baki ne?
A'a, dama su suka ce sun gane akwai kuskure, abinda muka faɗa gaskiya APC nan ita ce, bari mu da.
Amma honorable, da kace wai Kwankwaso wai APC ku yake wa.
Kai kana ta lalata.
Maganar da in aka kalli maganar Kwankwaso mataimaki ne ga Obi. Obi kuma an san irin gumurzin da aka yi.
Yanzu
A Lagos ya kada shugaban kasa ne ci a yanzu.
To yanzu to yanzu ika yanzu ika da Tinubu mu gani.
A zaɓen da aka yi na shekarar
To amma misali, Honorable Musa Ilyasu.
Ai ran wannan aka yi ma ika da shi, ika da shi. Ai magana aka yi cewa mu mun musulun musulun ticket, sai aka yi amfani da abin nan cewa su kiristoci ne su zaɓi nasu. Ka ji abin da Yanzu kuma sun daɗa.
Wannan tasiri bai.
To ka gaya min me bambancin in ka zama shugaban ƙasa da kirista da musulmi ɗin naka ne a matsayin ka na shugaba. Me aka yi mana bambanci wanda za a ce a wannan dan musulmi ne an yi abu special, ko wannan dan kirista ne an ma special?
Amma yanzu maganar can da ka ɗauko ta musulun musulun.
Da wani ido za ku kalli musulmai yanzu ku ce musu kun yi wani abu da za ku iya buga misali da shi a shekarar 2027 su ƙara ba ku dama, tunda musulman suna ganin kamar ba ta haifa musu ɗan?
Ai mun riga mun ce Allahu Akbar. Bola Tinubu, Kashi Shatima.
Honorable, mu dawo nan jihar Kano.
Now.
Gwamna Abba Kabir Yusuf zai takara ta gwamna da waɗanda jam'iyyar NDC ta Sanata Rabiu Kwankwaso saya.
Now. So ai.
So mataimakin gwamnan jihar Kano wanda da farin jininsa aka haɗu aka samar da gwamna mai ci a yanzu, Kwamar Aminu Abdulsalam.
Now.
Da kuma ɗaga shi tsohon gwamnan jihar Kano, Honorable Mustapha Rabiu Kwankwaso. Su ne za ku yi takara da su ta gwamna.
Ba takara za a yi da su ba.
Me za a yi?
Ni har yanzu a harsashe na ina ganin in ka duba inda kowa da yake tallansa, ba takarar gwamna yake ba. Wataƙila tun da Kwankwaso ina aiki ta ƙarƙashin ƙasa, tunani na an ci zaɓe za a ba shi wani mukami a sama. Haka nake kallon sa.
An ci zaɓe.
Ai to ka taɓa ganin mutum yana campaign yana cewa wai gwamnatin Kano kidnapping, kansiloli to kai ba kidnapping ɗin kai ba. Ɗan kidnapping ne yake faɗan kidnapping. Shi ba fa kidnapper ne.
Ta
A da abubuwa da yawa su ba kidnapping suka yi mana ba a baya.
Wani iri ne kidnapping ɗin da suka yi?
A'a.
To ku da su kar ka san.
Shi ne aikar ta sankar idan kai kidnapping, ai kidnapping ɗinka.
To ai na ganin barazana ce gare ku a yanzu.
Wallahi ba barazana. Ni yanzu abin da ke kuma ma wallahi dariya nake duk inda na ga firarsa dariya, domin shi ya san da gangan yake.
Wai kwayan da yake fitowa da shi na gwamnatin cewa
Wanda kwai mutumin da kwai ɗaya baturen da wakin Tofa ya faɗa yi shi ya ce gashi nan ka share kuɗin ƙananan komi wata 7, ka je ka yi harzi da su, ɗanka ma ka ba, kuma ga shaida. Ya ƙare ta wannan shaida.
Wai ma da ya tafi kotu.
A ba kotun ina?
Ya tafi kotu.
Irin taku ta jarida ko ta gaske?
Honorable Musa Ilyasu, wannan sha'ani na cewar Kwankwaso yana aikin nan.
Na'am.
Wani abu da za ku dinga tunani.
Mun damu da Kwankwaso, an gama da kes ɗinsa.
Misali, a yanda lissafin yake gwari-gwari kenan, kun yarda idan Kwankwaso ya ci zaɓe a Kano, Tinubu zai iya kallon aikin da yake mai saka mai Kano kenan?
A'a, to wai laban me zai ci?
A'a, misali talaka na kasan kana zagayen abubuwa.
Ha, in ka duba ai ba 'yan takarar da ya tsayan na gaske.
Talakawa wata shi za su kalla su gangara.
A'a, da gangan ne.
Su waɗanda ya tsayar a jam'iyya su NDC duk dukkan nufin ba su cancanci su fi zaɓe ta ba su dama su tsaya takara ba.
Ai in ka duba sai an gama tukuna sun zama 'yan takara, mun ga finalist ɗin tukuna sai ya magana.
Amma ka yarda da nagartarsa yanzu har yanzu Kwankwaso yana da 'yan dangwale a Kano ko kuma?
To ai wannan duk wanda ko ni da shugaban karamar hukuma shekara 20, ai ina da 'yan dangwale na ko ban da su.
A'a, na san in ka kalla yanda ya ci zaɓe ba shi da kansa.
Wanda zancen cin zaɓe mun gaya Wannan waɗanda suke makafi ake gayawa.
2023.
Ai Kwankwaso bai taɓa cin zaɓe ba. Rigima ce take tasowa, wannan ya zo gurin wannan, a haɗu a zo a yi kan ake ci.
To yanzu ba an shigo ba?
Duk girman ka fa tafiya za ka yi ka tafi maza baka akwatinka. Duk wannan harkar ta baki ce.
Baki.
Ƙwarai kuwa.
Sai kafin magoya.
To ko ai shi nake gaya ma, ai magoyin baya ai za ka gani yanzu ba sai a gani ba.
Yanzu kana nufin gwamna a yanayin da ake ciki na wannan kamun ludayin nasa, idan aka zo ga wannan zaɓen zai iya samu tazarce ya wuce ba tare da samun tasgaro irin abin da ya samu tsohon gwamna Ganduje lokacin da ya zo zai maimaita?
Ni sanda nake To ai shi Abba Allah ne ya taimake shi zai ci zaɓen cikin sauƙi da ya dawo jam'iyyar APC.
Ta yaya?
Da ya za a NDC to a nan ne za ka iya yin wannan tambayar baka amsa, amma shi an gama da kyau ɗin sa yi.
A Wai kana nufin a yanzu Jam'iyyar ku 'ya'yanta kuka suke yi, an ce jami'ai da yawa daga cikin gwamnatin kuka suke yi, al'ummar ƙasa wanda ake mulka kuka.
Abba ya ci zaɓe. To ai Abin da ya sa za ka yi kuka, ni in suka ɗauki tsari irin na sai su zauna lafiya.
Susuwa?
Su wanda kace suna kuka.
Wani tsari to?
Yawwa. Ai zuwa suka yi suka tarar da mu a jam'iyya aka haɗe. Sai ka tsaya ka yaƙi Abba ici zaɓe, ka yaƙi wanda ya tsaya ici zaɓe, sai ka fito in ba a yi ma ba ka yi rigima. Haka yake. Sauran kwana nawa? Me kake so a yi ma? Ko ɗauka aka yanzu aka baka mukami aka ce da kai kwamishina, ni na yi kwamishina na so uku. Lokacin zaɓe na sauka wata 6 kafin zaɓe. Duk inda aka ce da kai an fara zaɓe, kwamishinan ma ba zai ga inda gwamna yake ba, ana kamfen. Me amfanin a ba ku?
To amma ai da
Sai dai a saka a CV a ce kayi kwamishina.
Da ruwan ciki ake jan na rijiya, da mutum zai fito ya yi yaƙin a wannan yanayi da
Shine. Ai idan yaƙin ya zo gwamnati za ta fito da tsare-tsare. Kai kuma in daga sai kake je ka ciwo masa local government ɗinka. Ita muka tsaya kuma a kanta muke. Ni kaga da aka ce mun dawo muna haɗuwa da mai girma gwamna kuma ana gaisawa kuma yana mutunta kowa. Daga iya nan mun gama, amma in je in mai yaƙi in kawo man Madobi shine na zama jarumi.
Shine za a baka
Madobin za ta zo kuma.
In Allah ya yarda, ai ta sha zuwa, sau nawa tana zuwa?
Tsohon gwamna kuma.
Eh, to tsohon gwamna.
Kwankwaso yana gurin.
To sau nawa ta zo bayan ina gurin?
Amma honorable.
Kamar ya yi sanato.
To ba a ci zaɓen ba. Duk zaɓe an yi, Kwankwaso diya ba.
A lokacin ya ce shi takarar shugaban kasa yake.
Na ce da kai sanda aka yi Ko takarar me yake?
Ya bar muku gwamna.
An yi zaɓe na shugaban ƙasa ya faɗi. An yi zaɓe na ɗan majalisa ya faɗi. An yi Duk zaɓuɓɓuka ya faɗi.
Kuma ya ci gwamna.
Idan ya yi zaɓe ya ci zaɓe, me matsala? Kuma ni ba sai in gode Allah ba, ni ina kwamishina kawai, kwamishina ba kawai ne. Shi ko ya yi gwamna, ya yi dafo, ya yi minista, ya yi kaza. Dukiyar ma ba san me za a yi da ita ba, wata a Dubai, wata a Ingila, wata a China, wata a Morocco. Alhaji, me za ka yi da dukiya?
Wai honorable.
Kuma duk mutumin da ya kai, na ga tsohon wani ko shugaban tsohon shugaban ya zo, na ga yana fira da kai wani Aliyu ne ko na ga yana fira da duk guda yake ne.
Tsohon shugaban jam'iyyar ku.
Eh, sai ke cewa wai Rufa'i Sani an ga shekara 70 me zai a duniya? Kwankwaso shekararsa 70, shi ma me zai da duniya? Ai sai kai wa'azin gaba ɗaya.
Hidima za ka kalla ta Kwankwaso da
Da su Kwankwaso da su Ganduje duk manya ne wa'annan, sun ba 70 baya. In kana neman wani abu ai duk sun tsufa. Tinubu ma ya ba 70 baya. Me kuma za ka kawo maganar Rufa'i Sani an ga ya ba 70 baya? Kwankwason bai ba 70 baya ba, me yake nema?
Wai butulci yake so ya Kwankwasiya ne suka ce ai.
Ai su dan siyasa kenan, da ka yaji bai samu biyan buƙata ba ya ce butubu. Kenan kowa ma shi ne.
Amma honorable, abin da ni nake cewa dangane da yanayin da al'umma suke ciki, an ce gwamna ya riƙe komai.
Na'am. To, na farko- na farko dai- Na farko haka za ka faɗa, haka gwamnati take.
Ba a jin wani mataki ta fuskar yadda ya za su walwala da za su iya To,
Idan wani bai samu ba, ai walwala zuwa take yi.
To kana nufin akwai masu samu ne?
Ai shi ne, ai ba za a zama ɗaya ba, wani kuma yana samu.
A ce wai a cikin gwamnatin bai fi mutum uku ne cikin mutum miliyan 20 da wani abu suke an walwala.
To. Me ba Me ba faɗa Ganduje ba? Ko ba faɗa ba?
A kuna kuma na ce saman duka ƙasa duka.
To wannan haka suka faɗa, amma dai garau take. Tinubu clear, Abba clear, sanatoci clear, rep clear, state assembly clear.
Da mako dogara.
Da Allah.
To aka yi fa irin salon da aka yi ne lokacin shekarar 2003 da Kwankwaso yana so ya tazarce.
Na'am.
Aka ce ya riƙe komai.
Kai dai ka damu da Kwankwaso.
A'a, Ba maganar Kwankwaso Misali ne nake maka da shi.
Allah ka bar magana. To ai namu ne. Ka daina maimaita shi, ai yawa.
Goshin jirgi ne fa.
To ai shi namu ne, kuma zan yi magana in rigima kan nawa?
Misali ne nake maka da shi. Eh, abin da ake cewa wai a wancan lokacin ya riƙe komai. Yanzu shi ma gwamna yanzu a wannan lokacin ya riƙe komai, wai sai lokacin da aka zo tafiya za a fafe bu.
Shi wa? Na ba mai girma gwamna shawara ne ke komai sai zaɓen ya zo.
Kai
Kana nufin an karɓa kuma za a yi aikin?
Za ƙwarai kuwa.
Su waye za su yi aiki?
Mu ne za mu yi.
An ce lokacin Ganduje ba an yaka kowa.
Sai ka yi kuma wannan duk wani abu ne, mu dai mun san za mu ci zaɓen mu lafiya lau.
Amma wasu manya suna batun cewar ku kun dogara ne kamar kwatar zaɓen zaɓe.
Ai ƙwarai kuwa.
A fata za Musa Ilyas don kuɗa.
Ba ta za a yi. To ake ke tambaya da ba ka amsa, kwata za a yi.
Eh, kana tabbatarwa
Ai fa suna faɗa ne suna cewar haka kuka shirya, shi yasa kuke cewar a shigo kawai jam'iyyar ku.
Eh. To ai shi ne.
Duk wanda ya shigo
Ai ka san da kai inda aka faɗi sai ka ce kwata aka yi, to mun kwata sai ne.
Ba kada demokuraɗiyya ba Da lalata ta.
A ba karyawa. Da ka an kwata an kai ihu sai mu baka haƙuri.
Ai, haƙuri.
Sai kuma yan sai kuma yan musu da
Kwarai kuwa. Sai a kira a lallashe ka ce zo ga nan wani mukami riƙe advisor, shikenan kes ya kare.
A haka?
Kwarai kuwa.
Kuma kana nufin hakan zai yiwu?
Na dai kure kun kasa mun tambaya.
A'a, ba zance ne mun kasa.
Honorable Musa Ilyasu, a zaɓen da ya gabata na 2023, Yankin arewa maso yamma shi ya ba wa Tinubu 60 cikin 100 na ƙuri'un da samu a Najeriya gaba ɗaya.
Na. Kuri'a su yau. Haka ne. Na.
Kuma wannan yake an ce ya fi kowanne buguwa a mulkinsa.
Wajen ne?
Wajen rashin tsaro da talauci.
Ai ko Buhari da ya bar gurin ai yafi.
Da talauci da rashin
Na ce da kai duk faɗa ake talauci Allah da Ai baka yi saka azurta mutum ba sai Allah.
Da akwai fa
Mu musulmi ne. In za ka fira da wani je kai magana, talauci na Allah ne.
Tsaro ba.
Tsaro na Allah ne.
Sani sanadi da suna.
Eh, ai addu'a. Mu koma ga Allah kawai, addu'a.
Zai akwai takara a Zamfara da Katsina da ba su isa su shiga ƙananan hukumomin da suke.
To ai da mahutun da an ce da kai duk inda ka ji ana yaƙi ya kaka shiga. Musulunci ne ana kai ne da kai ka.
Honorable Musa Ilyasu, saboda yanayin lokaci.
Na'am.
Ka da kallon zamancin Hanga da kuke yi da kuma Kabir Gaya.
To To wannan ai ka san dama kamar yadda na faɗa, ai jami'an mu ne.
Mai yanki haska.
Wata 3 baya kuka tambayan sanda Sanata Hanga yake caccaka Abba gida gida yana yi mutunci. Dan sama ko akwai dan sa hira kullum sai ai. Na ce da Allah yan jami'an mu ne zai dawo. Ina jin da wai muka yi fira ne, akwai wani a nan Aliyu da shi muka yi. Ina nan ban san da kai ma kuka dawo da abincin da kowa dan jarida ne. Na ce Hanga zai dawo, kuma yanzu ga ya dawo. Shi ko Kabiru ga ya dama.
A'a, zai dawo ko kuma kuna da
Ya dawo ko Ya dawo ko zai dawo.
To me kai gurin shugabanni?
Ko dai suka zo masa a gida.
Kash, wannan cogen mu ne. Amma dan jam'iyyar mu da ya dawo.
To amma misali, dole irin za ku kalli juna yanzu misali su.
To mu muka kalli juna ba mu muka yaƙi ba kotu ga muka Abba kuma sai fira?
Ko ba a yi yaƙin ba?
An hakura yanzu.
To sai me? Su wannan abu ne na demokaradiyya. Ai in aka ce da kai ka zo ka bi, ai an gama. Ba gani ba gurin gwamna? Ina ranka ya daɗe, dama ka gayan gaskiya wallahi.
Ga kuma
Na ɗauka da gaggan kake yi, sai da na shiga tukuna na ga akwai matsala. Na sha matsa. Ni kaina nan sai da aka yi mun wani haraji na rasa inda zan sa kaina. Sai mun gaya maka ki yadda.
Waye mai haraji?
Dan wanka.
Ko da kake ma da kace naka da turi nan na gobe gidan gwamnati, gashi yanzu ka zo ka kalli gwamnati.
Ai kafin man da ka abban ya da ke yi a can zan.
A ƙarshe ya rasa wanda duka jihar Kano. Me saƙon ga al'umma?
Sako na ga al'umma jihar Kano, kamar yadda muka kafa wannan ƙungiya tamu ta wayanda Allah ya rabauta da mukamin mai girma shugaban ƙasa, za mu zo mu ci gaba da zakulo aikace-aikace da iya arewa da Najeriya baki ɗaya, mu tabbatar cewa in Allah ya yarda Tinubu ya koma da kashin Shatima nan Kano, kuma mun tabbatar cewa gwamna da sanatoci da duk wanda aka saka a APC ya ci zaɓe. Kuma idan an ci zaɓe, duk kurakuran da aka yi Allah ya ba su ikon gyarawa. Kukan da al'umma suka yi ba za ka hana ba, in an ji Tinubu mai ji ne, kuma za a gyara da yadda Allah.
DW Hausa, Hausa, Hausa.